Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, ina yi wa 'yan uwana mata waɗannan fuskoki masu albarka da muka haɗu a wannan safiya mai albarka ta Juma'a sallama ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malama, a ban lokaci. Lokaci. Ina so in san kamar ƙarfe nawa yanzu, 11 da minti 9, ƙarfe nawa za a gama?
Wani awa ya miki ko za a ƙara?
Khairan, insha Allah. Insha Allah zan yi ƙoƙari. Dukan yabo da kirari da jinjina sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mai kowa mai komai, wanda ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan safiya mai albarka ta Juma'a, 4 ga watan Rabi'u Awwal, shekara ta 1444 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya daidai da 30 ga watan Septemba shekara ta 2022 miladiya, a wannan gari na Misau, jihar Bauchi, a ƙofar fadar mai martaba Sarkin Misau, Allah ya ƙara mishi lafiya. Ba don komai ba sai don ba don komai ba sai don taya 'yan uwanmu wannan babban arziki da wannan ni'ima da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu na shaida auren ɗiyarsu. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya albarka a wannan aure, ya sa albarka a wannan zamantakewa. Dukkanin alkhairin da Allah Maɗaukakin Sarki yake azurta ma'aurata da shi, Allah ya azurta su da shi. Dukkanin wani abin ki da ake neman tsari ko ake guje mishi, Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye musu, ya kare su daga gare shi. Kai tsaye, saboda yanayi na jinkiri da aka samu na farawa, za mu shiga cikin maudu'in da ya haɗa mu a wannan wuri. Taken wannan zama da za mu yi, insha Allahu ta'ala, shine aurenki hanyar aljannarki. Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicci ɗan adam bai halicce shi don komai ba sai don manufa babba guda ɗaya. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce bai halicci mutum da aljan ba face don su bauta mishi shi shi kaɗai, ba tare da sun haɗa shi da wani abu a cikin bauta ba. Yana daga cikin bautar Allah Maɗaukakin Sarki shine abin da Allah ya aiko manzanninsa da shi na saƙonni. In an ce ki yi, sam'an wa ta'atan, in an ce ki bari, sam'an wa ta'atan. Dukka wannan ibada da zaki gudanar a rayuwarki ta duniya, to babban burinki shine ki samu yardar Allah Maɗaukakin Sarki. Babban kwaɗayinki shine Allah Maɗaukakin Sarki cikin rahamarsa da falalarsa ya karɓa miki wannan aiki da kika gudanar, ya saka miki da gidan aljanna cikin falalarsa da rahamarsa. Wannan shine manufa da burin da kowane musulmi mai hankali yake da shi. Dukkan garewar mutum, in dai musulmi ne, in kin ce Allah ya bamu aljanna, zai ce me? Amin. Ko da ya san yana aikata ba daidai ba. Yau inda zaki je ƙofar mashaya, 'yan shaye-shaye ko mashaya giya sun fito a cikin hali na maye, da zaki ce Allah ya bamu aljanna, za su ce me? Amin. Saboda me? Ita ce duk wani kwaɗayi na musulmi to a kanta yake ƙarewa. Da haka duk wani musulmi mai hankali, ƙoƙarin shi da fatan shi shine me? Ya za a yi ya samu wannan aljanna? Wace hanya ce zai bi ta kai shi ya samu wannan aljanna? To ki sani yar uwata, idan Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta ki da ni'ima ta aure, to Allah ya ɗora ki akan wata turba, wata hanya da idan kika bi ta tiryan tiryan, yanda Allah ya ce, yanda manzansa suka ce, to za ta kai ki har zuwa ga ƙofar aljanna. Dalili akan haka shine hadisin da zamu ɗauka ya zamanto mana matashiya a wannan zama namu. An karɓo hadisi daga Abdurrahman bin Auf radiyallahu anhu, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: idza sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha qila laha dukhulil jannata min ayyi abwabil jannati shi'ti.
Wannan hadisi ya zo a cikin Musnad na Imam Ahmad, sannan kuma ya zo a cikin Sunan ko Sahih na Ibn Hibban, afwan, wanda ya rawaito shi daga sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Abu Huraira radiyallahu anhu. Malamai suka ce wannan hadisi yana daga cikin hadisai dunkulallun da Allah ya azurta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da harshe na musamman, utiya jawami'ul kalim. Zai yi magana da takaitattun kalmomi, amma an tashi fashin bakin waɗannan kalmomin to za a ɗauki lokaci mai tsawo, za a ɗauki kalmomin da za a yi ta fitarwa na fawa'id a cikin maganan nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ga ta dai kalmomi ne takaitattu: idan sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafizat farjaha wa ata'at zawjaha. Jumla ce guda huɗu, sai aka faɗi sakamakon. Kamar sharaɗi ne aka zuba, ga wasu sharuɗa guda huɗu, idan mace ta cika su to menene jawabu shart ɗin? Shine za a ce da ita ta shiga aljanna ta ƙofofin aljanna da take so ta zaɓa. Waɗannan abubuwa guda huɗu su ne kamar haka. Idza sallatil mar'atu khamsaha, ai idan mace ta sallaci salloli guda biyar ɗin nan da Allah madaukakin sarki ya wajabta ya farlanta akan dukkan ko ta kiyaye farjinta, wa ata'at zawjaha, ta yi wa mijinta biyayya, ta yi mishi da'a, to ga sakamakon da za ta samu, za a ce da ita ta shiga daga cikin ƙofofin aljanna ƙofar da ta zaɓa. Da Allah ‘yan uwa ku duba ku ga wannan kyakkyawan sakamako da dukkanin wata rai musulma take kwaɗayin shi. Dukkanin wata zuciya da take fatan ta yi ingantacciyar rayuwa, ƙarshen kwaɗayinta kenan, babban burinta kenan a ce ta dace da gidan aljanna. To ga hanya nan Allah madaukakin sarki ya baki bisa bakin manzansa sallallahu alaihi wasallama, domin mun yi imani duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya zo mana bisa ingantacciyar hanya, to gaskiya ne, wahayi ne daga Allah. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To bari mu ɗauki waɗannan gaɓoɓi na wannan hadisi mai girman gaske a gurin kowace musulma, mu ga menene abin da malamai suka faɗa, suka tattauna na abin da mace ya kamata a ce ta siffanta da shi domin kasancewarta mace ta sunna da gaske, saboda kwaikwayonta da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan kuma kasancewarta mace wadda take neman rahamar Allah madaukakin sarki da samun dacewa da kyakkyawan sakamako, wato gidan aljanna. Manzo Allah ya fara da maganar sallah saboda girma da tsananin muhimmancin da sallah take da shi a gurin musulmi, da girman sha'anin da take da shi. Sallah a gurin musulmi kai ka ce kai ne a gangan jiki. Inda za a ce ga wani mutum yana tafiya babu kai, yaya za ki halarto a kwakwalwarki? Zai yiwu? Ba zai yiwu ba. Za ki ga wata dabba babu kai, sai kin ga abun bambara kwai. Ina jin ko yara ne suke kallon katun, aka nuno halitta a ce babu kai, sai yaro ya gan shi wani iri daban, saboda kai shine cikar halitta. To kamar a ce sallah a gurin musulmi ko a cikar musuluncinki kamar gangar jiki ne da kai, babu kai to babu cikar musuluncinki. Sallah ginshiki ce, ruhi ce ta addinin musulunci, ta yanda daga zarar an ce ga wannan mutumin ya musulunta, to abu na farko da yake hawa kan shi yanzu yanzu alal fauri, babu jinkiri babu jinkirtawa, shine mai sallah. Za a nuna mishi ya zai yi ta saboda yanda take da girman haƙƙi. Na daga cikin abin da zai nuna mana girman sallah da falalarta da fa'idarta ga mai kula da ita. Abu na farko, sallah ita ce ɗaya ɗayar ibadar da Allah madaukakin sarki bai yi wahayinta daga sama an sako da ita ƙasa ba. Bal sai da aka yi Isra'i da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, aka ɗauke shi daga birnin Makka zuwa Baitul Maqdis, aka ɗauke shi daga Baitul Maqdis zuwa sama, ya je ya karɓo ta saboda girman muhimmancinta. Ita ce rukunin da a rana daga budowar rana ko daga wayewar gari zuwa Dare so biyar za a maimaita ta. Banda wannan babu wani rukuni da ake maimaita shi haka a cikin rukunan musulunci. Sallah yinta akan lokaci, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya wasabta shi da aiki ne na alkhairi. Domin an rawaito hadisi da wani sahabi yake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wani aiki ne wanda yake mafi alkhairi da zan yi? Sai ya ce mishi sallah akan lokacinta. Mu sani cewa sallah alama ce ta imani, alama ce da take tseratar da mutum daga halatta jininsa. Allah madaukakin sarki ya ce fa in tabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din. Lokacin da ya umarni da a yaƙi mushrikai, sai ya ce idan suka tuba, fa in tabu wa aqamu salata, da sallah ya fara, sun yi tuba, to menene alamar farko da za a gane tuban su a zahiri? Shine me? Sallah. Allah madaukakin sarki ya yi umarni da a kula da ita, hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku tsare lokutan sallah. Allah lokacin ma karan kansa ce maka aka yi ka tsare shi. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzansa wa aqimis salata li dhikri. Dukka waɗannan dalilai ne da suke nuna cewa me sallah tana da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, ba a duniya ba, a lahira. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna mana cewa sallah ita ce abu na farko da za a fara yi mawa ɗan adam hisabi a kansa. Idan sallar ki ta daidaita, sallar ki ta zamanto ingantacciya, babu naƙasu, babu tasgaro a ciki, to ana sa rai sauran ayyukan ki ma za su inganta, za su zamanto babu naƙasu, babu tasgaro a ciki. Kai ko da an samu, tunda wannan ginshiƙin, wannan tubali mai ƙarfi, wannan tushe ya zamanto ya cika, to ana sa miki rai da samun dacewa da rahamar Allah Maɗaukakin sarki. A cikin tsayar da sallah, ‘yar uwata, ki sani akwai wani take, wani kambe da kika ɗauka kika ɗora wa kanki na samun nasara da rabautar rayuwa. Allah Maɗaukakin sarki da ya yabi bayinsa muminai ya nuna cewa sun dace, sun rabauta. Qad aflaha almu'minun. Allah ya ce bayinsa muminai sun rabauta. Mecece sifar su ta farko? Alladhina hum fi salatihim khashi'un. Sune waɗanda idan sun tashi yin sallah to suna yin khushu'i a ciki. Ma'ana ba sa raba hankali, ba sa zancen duniya, ba sa jinkirta ta akan lokacinta, ba sa tozarta ta. In sun tashi da gaske suke yin sallan nan da zuciyarsu. Riƙon sallah a rayuwarki haske ne. Hadisi ya inganta da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake faɗi, as-salatu nurun. Sallah haske ce. Da haka in kika yi riko da sallah a rayuwarki, a gidan aurenki, to ki ɗauka cewa kin yi riko da wata tocila ne wadda za ta riƙa haska miki rayuwar aurenki ta zamanto mai ƙyalli da walwali da za ki ji daɗinta. Haska sallah da muke gani dalili ce ko sila ce mai girman gaske na samar da nutsuwar zuciya da yalwar ƙirji da kwanciyar hankali. Ko da wani abu yana damun ki, sai Allah ya baki nutsuwa da kwanciyar hankali akan wannan abu. Allah madaukakin sarki ya ce wa manzansa sallallahu alaihi wasallam, walaqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Allah ya ce wa manzansa, mun sani cewa zuciyarka tana shiga kunci na irin maganganun da suke furtawa na rashin adalci, na rashin girmama ƙadarinka, na rashin imani da kai. Menene maganin? Allah ya ce fasabbih bihamdi rabbik wa kun minas sajidin. Kayi tasbihi, kayi godiya ga Allah, wa kun minas sajidin, ka kasance cikin bayin Allah masu sujjada, masu yawaita sujjada. Malamai suka ce a nan sujjada a nan gurin tana nufin sallah, domin mutum ba zai zo ya kama sujjada haka nan ita kaɗai ba. Kuma nusus na shari'a sun nuna cewa a wurare daban-daban idan Allah ko manzansa suka ambaci sujjada, to suna nufin sallah din ne gaba ɗaya, kamar yadda wani sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya tambaye shi, ya Rasulullah, ya zan yi in samu kusanci da kai a aljanna? Ya zan yi in kasance cikin ƴan fadarka, cikin ƴan tawagarka a gidan aljanna? Sai ce fa a'inni ala nafsika bi kasrati sujud. Ka yawaita yin sujjada, ma'ana ka yawaita yin sallah. Da haka yawaita sallah ko kula da sallah yana daga cikin abubuwan da zai gadar miki da nutsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaskata, ya yi aiki da wannan abin da Allah madaukakin sarki ya mishi umarni da shi.
Domin idan al'amari ya cuɗe, yakan yi kira da Bilal, arihna bis salati ya Bilal. A cikin sallah ake samun nutsuwa, ake samun kwanciyar hankali da yayewar damuwa. Sallah tana daga cikin manyan abubuwan da za su kautar da ke daga ɓata da sha'awa da ƙawatawa na shedan da ruɗi na rayuwa da bin son zuciya. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Allah madaukakin sarki ya nuna cewa sallah tana daga cikin dalilai, manya-manyan dalilai da za su hana mutum fadawa zuwa ga aikin alfasha da munkari. Allah madaukakin sarki ya kiyashe mu. Wannan kaɗan kenan daga cikin abin da ya shafi matsayi na sallah da irin falalarta da amfanin da take da shi a gurin mutum tun a rayuwarsa ta duniya kafin ma a zo maganar ranar gobe kiyama. To amma fa duk da wannan falala da girman sha'ani da sallah take da shi, sai ki ga wasu mata suna wasa da sha'anin sallah akan abin da duk girman amfaninsa to bai kai wannan sallar ba. Haka ne ko ba haka ba? Wata ma ba ya magana wani abu mai muhimmanci ba. Girki idan tana yi ba za ta iya katsewa ta yi sallah ba. Wata kallo idan tana yi na TV, za a kira sallah tana jira, kai bari sai an fita talla, sai ta tashi ta yi sauri ta je ta burbura alwala, nan da nan nan da nan ta yi sallah, ta da ta ci gaba da kallonta. Wata kar ta tashi a yi babu ita sai ma an gama tukunna, lokacin sallan nan yana nan ko baya nan, ina ita dai sai ta kai ga manufar da take so ta cimma. To ki sani tun daga nan gurin kin yanki tikiti na matsala a cikin rayuwar aurenki. Kina so ki rayuwar aure mai daɗi, to abu na farko da zaki kula da shi shine me? Ibadar sallah. Domin a cikin ƙaurace mata ko rashin kula da ita ko wasa da ita, to akwai alƙawari na Allah cewa zaki rayuwa mai kunci da rashin daɗi. Allah madaukakin sarki ya ce wa man a'rada an